Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi Allah wadai da kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwankwaso ya yi Allah wadai da kalaman Sheikh Jingir, ya ce Kano ba ta goyon bayan kalaman da za su janyo rashin rarrabuwar kan al'umma. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran siyasa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana matuƙar damuwarsa kan kalaman da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi a wani taro a Kano a ƙarshen mako. Kwankwaso ya ce a wannan lokaci mai muhimmanci da Najeriya ke ciki, ya kamata a yi Allah wadai da duk wani kalamai da ke ingiza rarrabuwar kai da rashin haɗin kai, musamman idan ya fito daga babban malamin addini mai tasiri. Ya jaddada cewa al'umman Kano ba sa goyon bayan irin waɗannan kalamai na rarrabuwar kai. A cewarsa, shugabannin siyasa na da addini suna da babban nauyi na kare gaskiya, ƙarfafa haɗin kan al'umma da kuma samar da sulhu maimakon yin kalamai da za su iya raunana tubalin haɗin kan Najeriya. Kwankwaso ya kuma ce zaɓen 2027 zai baiwa 'yan Najeriya daman sake shugabanci na gari da gagarumin kuri'a, tare da kin amincewa da rashin kyakkyawar aikin a rumfan zaɓe. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.